Alhamdulillah, Allah ya yi na dawo kan kujerata, haka zalika na dawo kan kujerata da ƙarfin gwiwa da kuma sababbin dokoki da kuma ƙwarin gwiwar da ita kanta gwamnatin Abba, ma'ana dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ta bani. Haka zalika na dawo da sababbin dokoki waɗanda na tabbatar da cewa idan dai har mutum ya tsallake waɗannan dokoki, to fa lallai babu shakka zai ga amfanin ƙwarin gwiwar da aka bani, domin kuwa zai fara aiki a kansa. A matsayina na shugaban Hizba da kuma ɗaukakin waɗanda suke aiki a ƙarƙashin Hizba, muna matuƙar miƙa saƙon godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma dukkanin waɗansu manyan-manyan malamai waɗanda suka tabbatar sun ba da a ƙarfin gwiwar dawowa ta kujerar nan. Haka zalika yanzu haka ina mai tabbatarwa da mutane cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau alƙawarruka da dama a dangane da wannan kujerar tawa ta yadda za a ƙara samun nasarar daƙile dukkanin wata biɗala a cikin jihar Kano da kuma ma yankunan da ba namu ba, domin kuwa an ce Hizba ba iya jihar Kano take wa amfani ba da sauran jihohi, domin duk yarinyar da aka yi nasarar komar da ita gidan iyayenta, to lallai fa babu shakka an ci nasara ko da ba kuma iya jihar Kano ba. Haka zalika akasarin waɗanda suke shigowa suna aikata wannan barna ba 'yan Kano ba ne. Don haka muna mai miƙa saƙon godiya da kuma su kansu waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa ita kanta ƙungiyar Hizbar ta ƙara ƙarfi a cikin jihar Kano da kuma sauran jihohi na Najeriya. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kuma ɓangaren dokoki kuwa da nake so in gindaya in kuma kafa sharaɗe a dangane da mutanen da suke ganin cewa za su kawo wargi a kan tafiyar da yanzu haka muke kai ta ita kanta Hizban, ma'ana dai dakatar da dukkanin wani abu na biɗala. Wannan ƙungiyar tamu ta Operation Dakatar da Biɗala, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya tabbatar mana da cewa zai saya mana motoci waɗanda za a riƙa fita Operation Dakatar da Biɗala, kuma a wannan sati da muke ciki za a fara fita wajen ganin cewa an daƙile dukkanin laifukan da ake aikatawa da waɗanda muka gani da ma waɗanda muke turawa a samu mana rahoto akan wajajen da ake aikata waɗannan laifuka. Hakika ba za mu bari ba a ce jihar Kano ta zama matattarar laifuka. Haka zalika ina ƙara miƙa sanarwa ta ga dukkanin wani ɗan iska ko kuma wata 'yar iska waɗanda suka san suna iskancin su. Lalle fa babu shakka su matuƙar zuwa wajena, su gaggawar zuwa wajena wajen ganin cewa sun zo an yi masu rijista, sun yanki fam, kuma haka zalika sun ciki a kan cewa ba za su ƙara aikata abin da suke aikatawa ba a cikin wannan jiha ta Kano. Idan ko ba haka ba, duk mutumin da ya sake aka kawo shi, lallai babu shakka akwai gwaggwaɓan hukunci wanda ya kamata a ce sai ka zo ne za ka tabbatar da irin hukuncin da aka yanke ko kuma za a yanke maka. Duba da yanayin yadda muka tabbatar da cewa hakan shine kaɗai wanda zai zama maslaha a dangane da masu laifuka da suke aikata laifuka ƙanana ƙanana da manya. Ba yadda za a yi bar laifi ya ci gaba da faruwa a cikin jihar Kano. Wannan ƙwarin gwiwa ne daga mai girma gwamna da kuma su kansu manyan malamai da muka samu ƙwarin gwiwar daga wajensu, irin su Isa Ali Pantami da kuma su kansu Balalau da kuma su kansu a su Sheikh Makari. Makari sun ba mu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Haka zalika sun tabbatar da cewa yana da kyau a ce na dawo wannan kan kujera tawa, kuma na sha ban baki da ganin cewa na ci gaba da aiwatar da wannan al'amari na ibada wanda aka tabbatar da cewa ibada ce a cikin jihar Kano ɗin. Duba da yanayin yadda duk lokacin da aka ce an dakatar da mai laifi ɗaya, kamar an dakatar da masu laifi na gari guda ne, saboda wannan ɗayan watakila yana iya aikata laifin da zai zo ya shafi gari guda, ko kuma ya zo ya aikata laifin da zai zo ya shafi wanda ma babu ruwansa, ko kuma shi ma ya faɗa ciki. Mutum ɗaya yakan iya ɓata gari guda, haka zalika a gyararre ɗaya yakan iya gyara gari guda. To akan hakan muke so mu ga mun kafa dukkanin wasu ƙungiyoyi wajen ganin cewa an dakatar da biɗala, kuma Operation Dakatar da Biɗala yanzu aka fara fita. Da ba a yi komai ba, yanzu ne za a fara. Haka zalika akwai manya-manyan mata waɗanda suke na tafiyar nan tamu ta Hizba, sun tabbatar da cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ilmantar da ƙananan yara da kuma su kansu manyan 'yan mata waɗanda suka yi ritaya daga wannan iskanci da suke aikatawa. Za a samu a koyar da su yanayin yadda za su ci gaba da rayuwa cikin salama, haka zalika cikin bautatawa Ubangiji ba tare da aikata waɗansu manyan laifuka waɗanda suke aikatawa a cikin jihar nan ta Kano ba.
Are you playing?
Wannan su ne ƙudure-ƙudurenmu, kuma ƙwarin gwiwar da aka ba mu shi ma duk yana cikin wannan. Akan hakan muke ƙoƙari wajen ganin cewa an daƙilar da dukkanin wani ɗan iska ko ɗan iska a cikin jihar Kano, tunda mun ga an maida jihar Kano yanzu kwandon shara. Yanayin yadda Allah ya ba mu kariya a jihar Kano ta ɓangaren 'yan kidnapping da sauran waɗanda suke aikata laifuka irin wanda ake kashe mutane ko a ƙwace wa mutane abubuwa, Allah ya raba mu duk da wannan. To sai kuma suka ce to tunda dai Allah ya raba jihar Kano da wannan, to mu ko bari mu bijiro da wani sabon al'amari na fito da bidala, shine ake nema a mai da jihar Kano dandalin 'yan daudu da kuma karuwai da kuma 'yan neman mata. Wannan al'amari ba za mu bar shi ba cikin jihar Kano. Yanzu muka fara kuma mun ɗaura ɗan ba wajen ganin cewa dukkanin wani mai laifi ko kuma wata mai laifi mun dakatar da ita. Haka zalika idan dai mutum yana ganin cewa ya shirya, to mu ma mun shirya. Daga ni Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wannan sanarwa ce da kuma gargaɗi a dangane da masu laifi. Domin kuwa na dawo ne da ƙarfi na, ba wai da wasa ba.